أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin littafinmu na Adabul Mufrad. A yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi a hadisi na 94 daidai, that is 94 ko? Kan nan za mu buɗe shafi na 34 a littafin na Adabul Mufrad, bugun wannan masallacin. Ban san wanda yake hannunka ba, amma idan wannan masallacin nan ne da muke da shi, za ka buɗe shafi na 34 daidai, kan nan hadisi na biyu a cikin shafin, kan nan babi ne na birrul abbi liwaladihi, wanda dama muka ce za mu tashi a kansa. Shine babi da ke mana bayani akan kyautatawa wanda ake buƙata mahaifi ya wa ɗansa. Idan kun duba tuntuna a baya, abin da muke ta karatu a kai shine yadda shi mahaifi yake buƙatar 'ya'yansa su kyautata masa. To kuma wannan kyautatawa wanda mahaifi 'ya'ya za su yi mar, to sai zan kyautatawa ce wacce take na wajabci. Dole su kyautata mahaifinsu, dole su mutunta shi, dole su daraja shi, dole su yi masa biyayya akan abin da bai saba shari'a ba. Kan nan idan ya zo da wani abin da ya saba shari'a, ba a yi biyayya kuma ba a masa rashin kunya. To idan tsufa ya kai ga mahaifi, ya zan kalmomin bakinsa ba sa fitowa akan daidai, to aka ce kada ka hantare shi, kuma ka kama bakinka kai shuru a kansa. Wala ta kullahuma uffin wala tanharhuma wa kullahuma qawlan mai karima. Duk wannan yanayin ka faɗa masa kalma mai daɗi, domin idan mutum aka ce da kai ya tsufa, wala Allah shekaru sun hau kansa sosai, to za ka ga yadda yake fahimtar abu kuma ya fara canzawa. Domin Allah tabaraka wa ta'ala tabbatar mana a cikin Alkur'ani, ana kaiwa munzali na shekaru wanda yake bayan ilimin da aka sani, sai ka tara kuma an biyo shi da wani abu wanda yake saɓanin ilimi. To wannan Allah ya tabbatar mana da haka. Da haka duk mutumin da shekaru ke hawa kansa akwai wayannan. Shi yasa lokacin da iyaye suna tsufa suna ƙara daɗin zama kuma suna ƙara wahalar zama da. To da haka kana jin daɗin su domin lokacin baka so su tafi su barka, to kuma lokacin kuma zama da su ɗin ke da wahala. To kuma su ma iyayen kyautatawa 'ya'yansu ɗin ya zan wajibi a kansu. Ba ana nufin kawai tun da kai ne uba ba sai ka tsaya a tsaye, kai kana so 'ya'yanka su kyautata maka, amma kai kuma baka yin abin da ya kamata a ce 'ya'yanka sun zama mutane. Idan ka kuntata tarbiyyarsu suna yara, to kai kuma za su kuntata ka lokacin da girma ya kawo ma. Idan ka lura da iliminsu lokacin da suke yara, a lokacin da ilimi kai kuma ya fara zabtarewa a gare ka saboda shekaru, sai kuma iliminsu sai ya amfane ka. Idan ka lalata suna yara, abin zai dawo ya shafe ka. To da haka duk abin da ka yi wa yaranka na tarbiyya, to shine kake gani kuma a rayuwarka. To wannan hadisi, haddasna Ibn Makhlad, shi za mu tashi a kai, an Isa ibn Yunus, Isa ibn Yunus ibn Abi Ishaq shi muke kira. Siƙa ne mashahuri, babu wanda yake da ja a kansa. Ibn Makhlad cikin mazajen Bukhari shi ma siƙa ne mashahuri. Isa ɗan Yunusa mutum ne wanda yake shi ma mashahuri, ba a ja da ja a kansa. Mutum ne wanda malamai sun tafi akan cewa lalle mutum ne ingantacce. Ya rawato hadisi anil Wasafi. Shi Wasafi sunansa Ubaidillahi ibn Walidi, shi ne Alwasafi, mutumin garin Basar, birnin Kufa ne kenan zamu ce ko mutumin Kufa ne, domin shi ma Isa dan Yunus din shi ma mutumin Kufa ne. Shi Isa bin Yunus siƙa ne. Shi kuma Wasafi shi ne Ubaidillahi ibn Walidi Alwasafi. Shi kuma akwai 'yan maganganu a kansa, hasalan babu wanda ya inganta shi a cikin mazajen hadisi. Shi sadi da kake kallon hadisi zaka tara ba wanda zaka je ce da kai ya inganta maka shi Wasafi, shine Ubaidillahi ibn Walidi. Kowa ya faɗi maganganu waɗanda yake ba daɗi a kansa. Cikin maganganun har suka ce maturukil hadis, irin ana jifa da hadisin sama ba a ɗauka. Yana daga cikin wanda aka ce hadisan sama ba a rubutawa.
Wasu sukan ce a'a, suka rubuta hadisinsa kawai saboda babi na ilimi, ya kasance dai sun san da hadisin. Amma dai shi Ubaidullahi ibn Walid ba a karɓi hadisinsa. Ba shari aka yi masa ba, mutum ne da aka bibiyi rayuwarsa, aka zauna da shi, kuma an ga kurakuransa. Fanni ne na malaman ilimi na hadisi, su suka zauna da shi kuma su suka san wani irin mutum ya mutumin kirki ne, babu wanda yake da ja a kan me a nagartarsa. Domin wallahi cikin nagartarsa suka ce in dai ka zo gurinsa sai ya baka abinci ka ci, kuma har yana cewa in ba za ka ci abinci ma ba zai ma karatu ba. Kaga ai mutumin arziki ne, ba wanda ya ci da ke ba mutumin arziki ba ne. Amma ta ɓangaren hadisi, wato baya ihkamin hadisai, duk hadisansa ba akan daidai suke ba. To da haka kenan bai daidaita hadisansa ba. Wannan karatun ya fahimci hadisin abin an samu kurakurai. Na? To ba sai riƙe hannu ba, sai in sa a hannu. A'a, shi kenan, barin sa a hannu, hankali ya kwanta. Ina fata an fahimta. To shi da bayani akan Isa ibn Yunus ne, shine Yunus ibn Abi Ishaq. Mahaifinsa babu laifi a kansa, amma shi na faɗa muku Isa ibn Yusuf shi na ci da kushi ibn Abi Ishaq siƙa ne mashahuri, Wasafi muke magana a kansa. Shi ne na kira ku sunansa Ubaidullahi ibn Walid al-Wasafi. Shi mun ce da ku mutum ne wanda yake wato ba a karɓi hadisinsa. Na faɗa muku ba wanda yake karɓi hadisinsa. Kuma mutumin arziki ne kamar da nake faɗa muku, hatta kai ga cewar malamai sun shaida akan nagartarsa, musamman yana son ci da abinci. In ka zo gidansa dai sai ka ci abinci, in ba ka ƙi cin abinci sai ce ba zai ma karatu ba sai ka ci. Ana nagarta shi, amma dai akan hadisi suka ce ba ya iya kama hadisai, bai san hadisi ba sosai. Kuma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba magana ce da ake compromising ɗinta ba. To shi yasa duk wanda kaga zai kawo hadisin manzon Allah a karɓa, to ana yi masa wata irin jarabawa sai ya haure ta, wanda a zamanin nan zai wahala a sanya mutum akan wannan sikeli ɗin ya haure. To kuma wanda bai san me ake kira hadisan manzon Allah ba, sai ya ɗauki zamaninsa na yanzu sai ya fassara wancan lokacin da shi, sai ya ƙaryata hadisan manzon Allah. To saboda shi ya taso a zamani na maƙaryata, shi a zamaninsa ƙarya ake yi. To amma wancan zamanin mutane ba maƙaryata ba ne. To mafiya akasarin waɗanda aka yi jifa da hadisinsu ba a yi jifa da hadisinsu saboda suna ƙarya ba, sai dai an yi jifa da hadisin saboda akwai kurakure a hadisin, kamar ba a haddace shi sosai ba, ko ba a inganta hadisan ba, ko ba a yi wasu abubuwa da suka dace ba, ko kuma an fahimci ana samun kurakurai a cikinsa. To kuma maganar manzon Allah ka zo kana zo masa da kurakurai, a'a, ka zo da ita tsattsau ɗinta kafin a karɓa. Idan aka samu mutum kuma maƙaryaci ne, ba ana nufin rayuwarsa duk ƙarya yake ba, a'a, wani Allah an taɓa samu ya ƙarya sau ɗaya a rayuwa, ba kuma ƙarya wacce ake iya karɓa ba, domin akwai ƙarya ta dole, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. In zaka zo za a kashe ka kai ƙarya, ai ba za a ce da kai kuma kayi laifi ba, sai a ci wannan ta kare kai ce. Ina fata an fahimta. Ko kuma alharbu khudu'a, a'a, ka fera ƙarya ko da su guda ne, wallahi idan kai wannan har abada an daina karɓar hadisanka. To sai ka ji an ce da kai wani wadda'ul hadis ne, wane yana ƙirƙirar hadisai ma na ƙarya aji, kuma ana ganin su, ana iya samun wasu hadisai waɗanda yake akwai manakir a cikinsu da sauransu. To shi Ubaidullahi ibn Walidi shi muke kira Wasafi, malamai sun yi ittifaqi ba a karɓi hadisinsa. Ban ga wani mutum wanda ya inganta shi ba bi hasbi ilmi, ba maki akwai wani amma ban sani ba. An Muharib ibn Disa, daga Muharib dan Disa. Muharib dan Disa shi ma mutumin Kufa ne, shi ma shi kuma sika ne mashuhuri, duk da wasu malaman shi ma ba sa karɓar me hadisinsa, sun ɗan jefe shi da ɗan shi'anci da sauransu na wancan irin lokacin, ba irin ma na wannan lokacin da muke ciki ba. Kuma alƙali ne dai, duk wanda ya san shi ya rasu a shekara ta 116 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma alƙali ne a garin Kufa. Shi wannan Ibn Disa, Muharib ibn Disa, da haka in dai ka ji sunansa zaka tuna ka ce alƙali ne.
An gane, ya yi alƙalanci a garin Kufa, an ɗauke shi alƙali kuma an cire shi daga baya, ba a kan gazawa ba. Ina fata an fahimta. Rana alƙali ne shi kuma an fahimce shi mutumin kirki ne. Ya faɗi wata magana akan alƙalanci, ya ce lokacin da aka zaɓe shi ya zama alƙali, da shi da iyalansa kowa kuka yake, saboda suna ta kuka, irin an ɗora masa wata mai fitina, yana kuka, iyalansa suna kuka. Kuma da aka cire shi ma ya rinka kuka, kuma iyalansa suna kuka. To haka duniya take ai. Yanzu da an ɗora shi yana baƙin ciki yana kuka, yanzu ma an cire shi yana baƙin ciki yana mai yana kuka, su ma suna baƙin ciki. To haka shi wannan yake. To shi kuma mafiya akasari na ruwa daga wajen Abdullahi ibn wa Umar, hadisansa ingantacce ne. Amma shi Wasafi da ya rawaito hadisin nan daga Muharib ibn Disar daga Abdullahi bin Umar, wannan ruwayar tana ɗauke da hadisai da dama wanda ba da dama can ba, domin dukkaninsu ba su da hadisai masu yawa ɗin, amma kusan duk hadisan da wa'annan ruwayar take ɗauke da su ba su inganta ba. An gane, a ciki akwai bayani akan wato at-talaq wanda yake abgadul halal ne ila Allah azza wa jalla, kamar wancan hadisin wanda Khatib al-Baghdadi ya rawaito. Akwai kuma wasu hadisai da suke bayani akan ɗabi'u na mumuni, yana iya samun komai banda khiyana da kuma ƙarya, da kuma shi wannan hadisin wanda za mu karanto yanzu. Duk waɗannan dai hadisan da shi Isa ibn Yunus ibn Abi Ishaq ya rawaito da wajen Muharib ibn Disar an Abdullahi Ibn Umar, kusan duk in kaga isnadin nan da wannan tsarin isnadin hadisin bai inganta ba, musamman ana kallon kurakuran daga wajen wa, daga wajen Isa ibn Yunus yake. An gane, da haka hadisin bai inganta ba. An Ibn Umar, daga Abdullahi bin Umaru kala yake cewa inna ma sammahumullahu abarara, Allah ya kira suna abrar. In kana karatu alqur'ani ana jin kusan guri guda shida aka ambaci kalma al'abrar. An gane, to su waye abrar? Za ka ji an ce innal abarara lafi mai na'im. Ana fata an fahimta. Kaga wa'annan al'abrar, ina fata an fahimta. Innal abrara yashrabuna me ka ko to wa'annan duk bayani abin nan, ko kuma wata waffana ma'al me abrar. To wa'annan al'abrar din sai yake cewa to me yasa Allah ya sanya masa da suna ne abrar? To shine maganar sa nan. Duk da cewar ma'anar ita kanta albarar ɗin za mu gane mutane wanda yake barul Allah tabaraka wa ta'ala bi da'ati, kamar sun kyautata ne ta ɓangaren Allah ta hanyar yi wa Allah biyayya. An gane me yake al'abarar, waɗanda suka yi wa Allah biyayya ne, sun kyautata biyayya su ga Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa annabin Allah yake cewa wa tawaffana ne ma al'abarar, bai ce da kai wa tawaffana abararan ba. A wannan suka ce, malamai suka ce saboda wato a ce da kai kamar tawadu'u ne. An gane me nake nufi, irin zai ka ganye zai ce tawaffana a bararan, ka kashe mu muna masu biyayya, amma sai ce aka kashe mu tare da irin wayannan mutane. An gane me nake nufi, bai zama muna tare da su kenan, ya nuna akwai wanda suka riga shi akan irin wayannan, to su ma a san da su din kuma suna nan din. Ina fata an fahimta. To wannan bayani na Abdullahi bin Umar bayani ne mawqufi. In muka ce da ku mawqufi shine hadisin da ya tsaya kan sahabi kawai, sai mu kira shi da suna mai mawquf kenan, ya tsaya kan sahabi, magana ba ta manzon Allah ba ce. An gane? To da ba za ka zo ka ce manzon Allah ya ce ba, amma fa ku ya haƙuri, hadisin na an zo da shi marfu'i. In kun duba Alkamil fi Tarikh na Ibn Adi ya rawaito shi, Ibn Asakir ya rawaito shi ma hadisin na kuma sun rawaito shi mai marfu'an kenan daga Abdullahi bin Umar daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin wannan isnadin, amma duk bai inganta ba. Kenan da marfu'in da mawqufin babu wanda ya inganta. Amma kuma akwai abin da ake iya fahimta a ciki. In aka ce da ku hadisi bai inganta ba, ba ana nufin wai ma'anar hadisin ba ta inganta ba. Akwai hadisin da bai inganta ba kuma ma'anonin ma hadisin ba su inganta ba. An gane? Akwai kuma hadisin da za mu ce da kai shi hadisin bai inganta ba, Amma kuma ma'anarsa kuma mai kyau ne. Ya za ka gane ma'anarsa mai kyau? Shine kasance ma'anonin hadisin ya dace da ayoyin Alkur'ani ko kuma ya dace da wasu hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma dai wannan maganar ba za ka jingina ta ga manzan Allah ba. Ko gane me nake nufi? Da haka mujiradin magana mai kyau ba a sallama a ce ai manzan Allah ne ya faɗa don magana ce mai kyau. A dukkan magana sai an samu tabbaci cewar a'a, manzan Allah ne ya faɗe ta sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa don manzan Allah yake cewa duk mutumin da ya ba da labari a kaina kuma yana kallon maganar da ya faɗa ƙarya ne, ya ce fa huwa ahadul bi kazibin, ya shiga daga cikin maƙaryata da shi ma ɗaya daga cikin su kenan. Da haka kalmar man kazaba alayhi muta'ammidan fa bawa maqaduhu minan nar, kai wa manzan Allah ƙarya na ƙirin ƙarya, ka jingina masa zance ka ce manzan Allah ya ce kaza, aka ce to mutum ya ƙirƙiri ya je ya tanadi mazauninsa a wutar jahannama. Ina fata an fahimta, tanadi mazauninka a cikin wutar me? Jahannama. To menene ƙirƙirawa manzan Allah ƙarya? Shine ka ba da wani labarin da kake shakkun manzan Allah ya faɗe ta ko bai faɗe ta ba. Shakku fa a Hausa nake faɗa muku, ba shakku a usuli ba. An gane me nake nufi? In muna bayani akan usuli na fiqhu, shi shakku ba illa yake da shi ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa shakku, zato, akwai kuma wahami. Ina fata an fahimta. Akwai ashakku, akwai azzan, akwai kuma me? Alwaham. Ina fata an fahimta. To kuma akwai abin da yake menene zato? Zato shi ne rinjayar da wani ɓangare, ina fata an fahimta, daga cikin abin da zai yiwu guda biyu, shi ake kira mai zato. Kowane kana tunanin haka yake, amma dai ka rinjayar da mai wani sashe daga ciki. Domin ka zo ka ce ina ji wane, ina kyauta da zaton wane ne. To kaga kalmar ina kyauta da zaton wane ne, lalle kafirin jayar da wa da shi wane akan wanda ba shi ba ne. Amma akwai wani tunanin fa ta yiwu ya zama me ba shi ba ne, amma kafirin jayar da wannan. Wannan shi muke kira azzan. Shi kuma a shakku muka ce a tahrir bila rujuhan, shi ne ka dinka kirdado amma ba tare da karin jayar da wani kan wani ba. Ina fata an fahimta. Kamar na shigo masallacin nan, amma ina ganin na ga ko Zaharaddin na gani ko kuma Abu. Ka riga ka tabbatar da ɗaya daga cikin me mutum biyu ne. Yanzu kaga kenan ba ka da shakkun da ya wuce waɗannan mutanen guda biyu, amma dai a cikin mutane guda biyu akwai me ɗaya. To wannan shi muke kira me ashak. To za ka zo ka ce da kai ai malami ya zo da shakku a hadisi, sai a ce ana karɓa. Sai ce da kai wane cewa ya haddasa ni ko cewa ya sami ito, ita ma shakku ne kenan. Ko haddasa ni ya ce ko kuma cewa ya me sami ito, sai a ce ai wane shi ya zo da shakku. Ko kuma muslim ya ce ko kuma cewa ya me mu'min, ya ce musulmi ne a ruwayar ko kuma ya ce mumuni, amma dai ya faɗi ɗaya. Wannan baya yi wa bayani illa, domin gaskiya ta zaɗe ga cikin me wa'annan abubuwan guda biyu. Shi kuma zatorin jayar da magana ne, karin jayar da magana kenan. Ɗayan ba kamar shakku ba ne, shi shakku ba karin jayar ba, amma zato karin jayar da aka ba maka ambatan ɗayan. To wanda baka ambata ba a rinjayar da zato shi muke kira wahami. Eh, shi muke kira waham. Shi kuma alwaham la yu'tabar, ba a la'akari da shi kwata-kwata. Kenan ba komai ba ne. Kenan ba za ka kawo wahami a matsayin hujja ba, amma zato na iya zama mai hujja, shakku ma na iya zama mai hujja akan irin waɗannan abin. Ina ana tare da ni? Yawa, amma dai akwai shakku kuma irin namu wanda muke magana, kamar munafiki ne. Kaga aka ce da kai munafiki a cikin addini daban, munafiki kuma a matsayin mace kuma me daban. Ai ka san Ɗaya wanda yanzu a wurin mata yanzu ba munafiki ba ne. In dai kai abokin mijinta ne, ta ƙara me mijin ya ƙara me aure, ya sunanka? Munafiki. Kuma kar ka ba kanka wahala ka karɓi suna wadan ko ka yi ƙoƙarin ka cire kanka ba za ka ciru ba. Sunanka wa? Munafiki. An gane? To kaga wannan sai a ce ita ma bi itibari ita ma fassararta wannan shine munafiki a ɓangaren mata. To amma kagan aka ce da kai munafiki a addini, shine mutumin da ya ɓoye wani abu a zuciyarsa kan nan ya bayyana wani abu saɓanin abin da ke zuciyarsa, ya bayyana shi a fili. Wannan shi muke kira da suna wa? Munafiki. Sai a ce da kai nafaka fulani kenan, abin da yake bayyana mana fa ba fa shi yake mai zuciyarsa ba. Shi yasa inda zai koma gurin waɗanda suke da irin wannan aƙida ta zuciyarsa, to kuma zai bayyana abin mai a fili. Wa idza kalau ila me shayatinihim qalu me inna ma'akum inna ma nahnu me mustahzi'un. Kaga a nan gurin sun ware da su da wasu ire-iren su, sai su ce a'a, mu muna tare da ku, wa'ancan kuma dala rabu da su, mutanen banza ba mun kaza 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 ne. Shi munafiki kenan, shi muke kira nifaka. Ana tare da ni? To shi kamar da nake faɗa muku, idan muka kore hadisi cewa manzon Allah bai faɗe shi ba, ba kuma ana nufin wai kalmomin hadisin ba za su iya zama sun inganta ba, amma duk da za mu inganta kalmomin hadisin in ya inganta a wasu zantuttuka daban ko wasu ayoyi na Alkur'ani ko sauransu da muka iya fahimtar wannan kalma fa kalma ce mai kyau, amma baya halatta mu jingina magana ga manzon Allah. To kuma jingina magana da manzon Allah bayan ka tabbatar bai faɗe ta ba, shi kuma ƙarya ne. To kuma ka zama daga cikin maƙaryata sosai wanda manzon Allah yake cewar ka nemi mazauninka a wutar mai jahannama. To shi za kuke kallon su malamai na hadisi, wani in ya kawo maganar manzon Allah sama ya ce manzon Allah ya ce, kan nan sai ya fara tunanin anya yanda ya faɗi maganar nan haka ya faɗa daidai kuwa, sai ce kai au kama ƙala rasul, sai ce ko kuma dai kamar dai yanda shi dai manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam irin maganarsa. Da haka zaka iya samun wani hadisi. Nakan kawo mana wani hadisi wanda na ga Imam al-Baghawi ya rawaito cikin sharhin sunna ɗinsa, ya aka ce salatu la tu'akhkhar, akwai abubuwa guda uku ba a jinkirta su: as-salatu idza atat, wal janazatu idza hadarat, wal ayyimu idza wujidat laha kaf'a. Abubuwa guda uku ba a jinkirta su. Sallah idan ta halattu ba a jinkirta, haka ne? Domin manzo Allah ya umarni dama. Haka ma jana'iza ya tabbata cikin hadisi, ana isra'i bil janaiz, kan nan budurwa wannan mace in ta samu daidai da ita, kafa'a kenan, aka samu mukafa'a, ta samu match, to ai maza maza a kawo da ita a wurin da kamar da ake cewa maza maza a kawo da ita a wurin da ita. To kaga wannan hadisi sai mu ce da hadisi ne da ifi, ba za mu ce manzon Allah ya faɗe ta ba, duk da Bagawi ya rawaito cikin sashen suna, sai mu ce da kai amma ma'anonin hadisin su kuma me sun inganta. Ina fata an fahimta. Sai mu ce ma'anar hadisin ta inganta, amma shi hadisin ba maganar manzon Allah ba ne. Ana tare da ni? Allah yawa waɗanda suka yi wa hadisi aiki a baya, gaske an yi aiki. To Abdullahi Ibn Umar a wannan ruwaya na faɗa muku akwai ruwa ta Ibn Asakir, akwai kuma ruwaya ta shi Ibn Adi a cikin littafinsa Alkamil. Ku nemi littafin, yana da kyau. Ban sani ba duk malaman, duk wanda yake so ya karanci hadisi kuma ya san mazajen hadisi, musamman mazajen hadisi, ya duba littafin na Alkamil fi Tarikh na Ibn Adi. Kun san Ibn Taymiyya ya yabi littafin sosai, yace idan kana so ka san abin da yace ka nemi Alkamil fi Tarikh, ka je ka neme shi, littafi ne da zai baka sha'awa sosai. Ana fata an fahimta. To ka je za ka ta ganin yadda abubuwan suke, ba kawai ka zauna lokaci guda kawai in ka sha fura abin da zai ka zo ka ce duk ƙarya ba ne. A'a, ba ka ƙaryata abu ai sai ka kawo dalilin ƙaryata abu. Kuma mujiradin a'a na ƙaryata abu saboda ya saba kaza a naka tunanin, wannan ba shi bane nuna cewa ba a faɗi wannan magana ba. Da haka abin da za ka faɗa shine wannan kalmar da aka faɗa an faɗe ta, kuma ka ce wane ya yi ƙarya, waye ya yi ƙaryar? Wannan worst a duniya kawai mutum ya faɗa maka magana ka ce ya ƙarya. A'a, ya ce da kai wane ne ya faɗa masa.
Sai an tabbatar ba wani ba ne ya faɗa masa kafin ya zama shi yayi ne yayi ƙarya. Amma in dai wani ne ya faɗa masa, to shi kuma bai ƙarya ba, ya rawaito abin da wani ya me ya faɗa masa ne. Mafi akasarin hadisan nan su ne. Kuma duk duniya babu wani addini, kai babu ma wani rayuwa da muka samu wanda yake da isnadi in ba addinin Musulunci. Mu ne kaɗai muke da isnadi. Ban sani ba, ni ba binnan ba ne, ban yi zurfin karatu ba haka, ban sani ba ko kuma akwai wani addini wanda yake da mai isnadi wanda zan tattaka za a ce wane ya ban labari daga wane, shi kuma ya ji daga wajen mai wane, kuma kowane yana da tarihin da za a binciko a tabbatar lalle maganar wani abin nan. To kuma wannan haka aka tabbatar da duk maganganun manzon Allah daga farkonta zuwa ƙarshen ta sallallahu alaihi wasallama. Babu wata magana da aka haddato daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi face da irin wannan hanyar aka bi mai aka tabbatar da ita, aka tabbatar babu shuzuzi, aka tabbatar babu illa, aka tabbatar su ruwata din suna da kamalin damɗi, aka tabbatar da kuma babu iddirabi, ina fata an fahimta, ba bugu da juna, aka tabbatar babu ba abubuwa dai da dama. Shi kanshi mai ruwaya in aka tsaye da shi malam sai an sanya shi kan sikeli sama da guda 20, wanda kowane sikeli sai ya haure. Idan ya faɗaɗe shi kenan ba za a karɓi hadisinsa ba. To a haka fa aka dinka tacewa don kada a yi wa manzon Allah ƙarya. Amma kawai mutum sai ya zo ya sha abinci kawai zai ce wai ƙarya ne, kawai ya ce ƙarya ne, kuma sai a samu wasu ce eh shi kenan. To ai kalmar wane ƙarya ki ba ilimi ba ne, don kowa zai iya mai faɗa, kowa zai iya faɗanta ai. To shi yasa ba a mai ilimi sosai baya yin muƙabala da jahili, don kai muƙabala da jahili ya cinye ka, domin za ka gama faɗin magana ka daga farko zuwa ƙarshe sai ce ƙarya kake. Su kuma jahilai irinsa sai su ce haba ai da aka buga da malam wani da shi ma zai zama malam wani, da aka buga da malam wani da malam, ai da malam wani ya gama surutun sa kaf kawai ya kalle shi ya ce ƙarya kake. An gane? To su a wurin su ƙarya kake ita ma mece ce ilimi. Da a gurin jahili ƙarya kake ilimi ne. An gane? Amma kuma a gurin masu ilimi ƙarya kake ba ilimi ba ne, don kowa zai iya mai faɗanta, kalma ce a baki ake faɗanta, amma ka zo da dalilai na shari'a da hankali wanda ya tabbatar da wannan magana ba a faɗe ta ba. Ina fata an fahimta. To shi ne kake kuma ka iya tabbatar da cewa in ka ce kuma ƙarya aka yi, ƙaryar waye ta? Ba maki liman ne ya zo wa mutum labari ya zo ce a masallacin da akwai ƙwayaye guda 10, kuma mutum ya ce a masallacin da akwai ƙwayaye guda 10, ya ce in ji wa, ya ce in ji liman. To kuma sai ka ce mutumin ya ƙarya. Yanzu abin da za a tambaya shine a tambayi liman, liman ka gaya wa wani cewar akwai ƙwai guda 10? Eh, na gaya masa. To Allah ya sauke. Amma ƙwan nan kamar guda 20 na ce, eh ni ma abin da na ce akwai ƙwai guda 10, na ce na ko babu guda 20. Wato to ba a fahimce ka ba ne, ina ba da misali. To kaga kenan ita kanta ma sai an bincika a gano me yake nufi. An gane? Allah ubangiji mana jagoranci. To shine Ibnu Umar ke cewa qala inna ma sammahumullahu abrara, Allah ya kira su da suna abrar. To innal abrara lafi me na'im, waɗannan da suke cikin ni'ima, da kuma waɗanda yake tawaffana ma'al abrar, waɗannan kalmomin da kake ji na al abrar a cikin Alqur'ani, me yasa Allah ya kira su? Yace li'annahum barul aba, domin sun kyautatawa iyayensu maza da iyayensu mata, wal abana, kuma sun kyautatawa ƴaƴayensu mata da maza, shi yasa aka kira su da suna ne abrar. Wannan in muka ɗauko ta za mu ce fassara ta Abdullahi ibn Umar akan ma'anar abrar shine wannan, waɗanda yake barul aba wal abna, amma bata inganta ba. Ina fata an fahimta, bata me inganta ba. Da haka wannan magana bata tabbata daga wajen Abdullahi bin Umar ba. Za mu ce da ku magana ce wacce ta fito daga bakin wasu mutane waɗanda ake tuhumarsu da rashin yin daidai, kuma su suka jingina magana nan da ga Abdullahi bin Umar, kuma babu wata mutaba'a ko kuma wata ɗuruk na hadisin bayan wannan hanyar. Ina fata an fahimta. Babu. Ubaidullahi ibn Walid ne alwasafi, shi ake kallon daga nan ne aka samu kurakurai kan magana.
Ya rawato da magana daga wajen Muharib ibn Dithar, ya kuma rawato daga wajen Abdullahi Ibn Umar. Ana kallon daga nan ne. Ai kaga ai ba a zargi Ibn Makhlad ba, saboda an san waye shi. Ina fata an fahimta. Ba a kuma zargi Isa ibn Yunus ba, ibn Abi Ishaq, saboda an san shi siƙa ne mashhuri. To kuma wanda ya rawato hadisi daga gurinsa, ina fata an fahimta, shi Wasafi, shi kuma kowa ya riga ya san bai da hadisai da yawa, amma kuma duk hadisansa akwai nakara a cikinta. Babu wani malamin hadisi da ya tafi ya ce mutumin kirki ne a hadisi, ina fata an fahimta, sai dai ɗabi'a ta nagarta wanda ana iya sa mutum nagarta. Da haka mu a wurinmu maganar nan Ibnu Umar bai faɗe ta ba, shi muke nufi. Da haka da muka ce da kai da ifi ne, wannan maganar Ibnu Umar bai faɗe ta ba. Idan kuma ya tabbata ya faɗe ta, to bai zo mana ta hanyar ilimi ba. Kuma duk abin da bai zo mana ta hanyar ilimi ba, Allah bai kallafa mana mai riko da shi ba. Ana tare da mu? Akwai abubuwa da kake faɗa amma babu hanyar ilimi. Shi yasa ku gane a addini duk abin da bai da hanyar ƙaryata shi, bai da hanyar kuma gano gaskiyarsa, to addini baya ma ya sanya shi a matsayin abin da zaka damu da shi. Kenan duk wani abu wanda yake gaskiya ne, akwai hanyoyi da za ka iya bi ka gano gaskiyar ne ko ba gaskiyar ba ne. Da wannan ne muke yin addini mu. Shi yasa mu addinin mu cikakke ne. Amma duk abin da babu wannan, to shi kenan. Yanzu misali mu ɗauko wanda ya ce da kai Ashabul Kahfi. Na kawo muku zance na lokacin da muke yin muqaddama fi usulul tafsir, muna bayani kan Ashabul Kahfi. A ce wannan karan, ina fata an fahimta, aka ce wannan karan baki ne misali, wa kalbuhum basidun zira'aihi ne bil wasidi, sai a ce shi karen baki ne, ko kuma a'a, sandar Annabi Musa alaihi salatu wasalam daga bishiya ta kaza aka yi ta. To shikenan sai aka ce mai, to sai me? Kuma ya za mu gano hakan ne? Kuma ya za mu gano me ba haka ba ne? Idan ba ka da hanyar gano haka ne, ba ka da hanyar gano kuma me ba haka ba ne, to baya cikin ilimi mu da aka kallafa mana mu san shi. Ta haka ba ma yin hukunci da shi a addini. Shi sa hatta waɗanda suka zo da bautar gunki, me Allah ya ce da su a ƙur'ani? Ce qul hatu me aka ce ku ba ku zo da hujjojinku. Ana tare da ni? Ku ma ku zo da me hujjojinku. To kenan mutum yana bautar gunki, aka ce a kai ma ka zo da me da hujja, kai mana proving mu fahimci wannan gunkin ya kamata a bauta masa inda gaske ne. Waɗanda suka kushe Alƙur'ani sai aka ce da su a'a, babu komai. Idan ko kun kushe Alƙur'ani, ai akwai hanyoyin bincike. Afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi me ikhtilafa kathira. Ku duba ku gani akwai saɓani. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin me aqfaluha. Ku bincika ku gani mana idan aka kai, idan ba ku yarda da Qur'anin ba, fa'atu bi menene, ku zo da wani abu wanda yake misali. Aka zo ku zo da ashara suwar muftariyatin in za ku iya. In kun kasa, fa atu bi suratin min misli wada ume shuhada. Ƙarshe aka ce kai, wa in ijtama'at al-jinn wal ins ala an ya'tu mithla hadha al-quran la ya'tuna bihi walau kana ba'dhum li ba'dhin min zahira. Sai aka zo aka yanke ma abin nan. Kaga kenan ko ina an baka hujjoji, an gane? To an gwada ka, aka ce to shi kenan ka kawo abin da surori guda 10 ka kirkira, tun da ka ce Qur'anin ba daga Allah ba ne. To kuma shi Qur'anin shi aka ce ba mawaka ba ne. To kuma wanda yake irin mu nan da bai kai can ba sai ya ce ai, sai ya ce waƙa ne. To sai aka ce ba waƙa ba ne. Waɗanda suke can zamanin aka ce ba waƙa ba ce, wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Duk wanda suke zamanin sun tabbatar ba waƙa ba ce. Ina fata an fahimta. To sun tabbatar ba waƙa ba ce. To ƙarshen ta da suka rasa yadda su suka ce kawai wannan sihiri ne. Me yasa suka kira shi sihiri? Saboda ya tunanin su ya ne ya wuce iliminsu. Ina fata an fahimta, ya wuce iliminsu. Ka san yanzu misali kamar mutum ne ya felin a rayuwa, in ya felin a rayuwa, ya yi nan ya felin, sai ya ce sa masa hannu aka. Ka gane, akalla ya ɗan yi comforting kansa da ƙarya. Yanzu ina fata an fahimta, ya ce shi an sa masa me hannu, kenan ya kai makura kawai.
Daga lokacin da mutum ya ce da kai an sa masa hannu, ya yi accepting din me? Defeat. Ina fata an fahimta. To shi ma Qur'anin da aka kai wannan gabar, sai suka ce kawai kai kai sihiri ne kaji. An gane? Maimakon su yi accepting, a'a, malamai kun kasa yi, to kun kasa yi, zaka kira sihiri? A zo a faɗa maka gashi kana kallo na karanta maka Larabci, kuma ka ce sihiri ne, kuma ba incantation ba ne. Kalmomin Allah ce kitabun fussilat me shi, kalmomin ana fahimtar su. Idan wa'annan rakaka ce ta sihiri, aka bata ana faɗa ka gane ka ci wannan sihiri ne, domin wanda yake incantation na sihiri shi kanshi wala baya gane abin da yake faɗa, ba ma wai kai da kake ji ba. To amma wannan kuna ganewa, kuma aka ce littafi da uhukimat ayatu, ai gashi nan ayoyin ƙarar suke. Ina fatan kaga duk waɗannan abai ba ne waɗanda suke tabbatar da hanyoyin da zaka zo ka bincika Qur'anin ka gani haka ne ko ba haka ba ne. To shi ma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hanyoyin da ake ganowa ƙarya ne ko ba me ƙarya ba ne. Ka bi hanyoyin ka gane, kamar inda shi ne wannan waza'i da aka sanya abubuwa haka, sai a sanya su, sai ka bi su ɗaya bayan ɗaya ka gani. To shi sa idan aka rawaito hadisi, sai a ce hadisin ma fuska ɗaya gare shi. Yanzu duk duniya wannan hanyar ce, sai a ce ya zama hadisi ne ma garibi kawai. Wannan garibin hadisi ne kawai, wannan fuska ɗaya gare shi. Da aka kun sami gidan garibin hadisi, fuska ɗaya gare shi, duk da duk mutane an yarda da su, amma fuska ɗaya gare shi, sai a tattara shi a watsar, ba za a karɓa ba. Domin abin da ake nufi yanzu, za ka zo ka ce duk duniya wa da kaɗai aka faɗawa, shi ma duk duniya wa da kaɗai ya gaya wa. A'a, mu gan shi ta wata hanya ba, tun da karatu ne. Hatta maganganu na Huzaifa ibn Yamani, wanda manzo Allah ya ce da su kar ku faɗa wa kowa, ai irin maganganun an faɗa Abu Huraira, irin maganganun su Umar sun ji ta, amma shi ma aka faɗa masa aka ce kar ka faɗa me kowa. Bi itibari shi ne aka ce shi ya ɓoye me nashi a wannan gabar. To amma kuma Abu Huraira an faɗa masa irin magana da suka nemi manzan Allah sallallahu alaihi ba su gan shi ba, ya zagaya sai ya zo wani ɗan gini da aka yi ɗan raba, ya shiga ciki, sai ya ga manzan Allah a zaune, sai ya ba shi ba takalmin, sai ya ce riƙe wannan, ya ce ka je can gurin, duk wanda ka gani ka ce duk wanda ya ce la ilaha illallah ya mutu akai zai shiga aljanna. Haka ya je kuma Umar nan Khattabi kuma ya zo ya kame shi, ya faɗa Umar kalmar, ya ɗauko suka dawo gurin manzan Allah, aka tabbatar da zancen. Amma an gaya Huzaifa aka ce kada ya gaya mai kowa. Kenan wannan shine ilimin. Babu wani ilimi wanda yake ɓoyayye ne sai ka samu shi ta hanyoyi masu me ɗumbin yawa. To kuma akwai hanyar da ake bi sai abu a gane, amma ba kawai mutum zai tashi lokaci ɗaya sai ya ce a'a, shi kawai bai yarda da kaza ba. A bai yarda da kaza ba ilimi ba ne, ƙarya kake, ba shi ne ilimi. An gane me nake nufi? Ka tabbatar da kaza ɗin bai faru ba, wannan shi ne me ilimi. Ko ilimin zamani yanzu kai magana sai a ce where is your source? Haka ne, ina source ɗinka? Wani ma zai zo ya ce da kai ai kashi 90 da kaza na kaza kaza ne, sai a ce da Allah ina ka samu wannan? Ko ai ba za ka ce da shi ƙarya yake ba. Ka fara tambayarsa, ka faɗa min wannan abin da naka ina ka samo shi, ya aka yi ka gane cewa kashi 90 da kaza da kaza ba sa kaza? Ya aka yi ka gane? Menene madogararka? Wannan shine addini. To yake cewa an kira su da suna al'abrar ne. Yanzu dai kun tabbatar dai maganar nan dai ba maganar manzo Allah bace, ba maganar waye bace, Abdullahi Ibn Umar ba ne. Amma kuma malam ya kawo shi saboda akwai abin da yake kuma na gaskiya a ciki. Bar ina fata fahimta, birrul aba wal abna al'amari ne wanda yake shi kuma an yi umarni mai da shi, kyautatawa 'ya'ya da kyautatawa iyaye, ai an yi umarni da shi. Kuma idan aka ce wani na daga cikin al'abarar, ai ba za mu cire shi daga cewa shi baya wannan abin ba, don ba za ka bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ba ka yi daidai face ka aikata umarnin Allah. Daga cikin umarnin Allah shine ku anfusakum wa ahlikum me nara. To kaga addini ya ce ka tseratar da iyalinka daga wuta. To ya za a yi ka tseratar da ahalinka daga wuta? Sai ka yi musu abin da ya dace me ka yi musu. Mun ji labarin Maryama lokacin da aka haife ta. Ina fata an fahimta. Wa qalat imra'atu Imran rabbi inni nazartu laka ma fi batni ko Muharram fataqabbal minni. Kuma to kaga ta faɗa Allah ka an samu tun dan na ciki ba, yana ciki take cewa to gashi fa na abin na hore dan na Allah ka an samu.
Amma falamma wada'ata qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu ma wada'at wa laysa dhakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kafalaha Zakariya. Kaga ana faɗa maka yadda aka rinka training ɗin yaro, ina fata an fahimta, har ta zama abin nan. Wa ambataha nabatar me hasan, kaga an mata tarbiyya kyakkyawa. Wannan shine abin da ake buƙata. Kuma akan nan Zakariya ma ya kwaɗayi ya samu ɗa. Kullama da kala alaiha Zakariya al-mihrab wajada inda hami qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indi hiya min indi Allah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi me kai hunalika da Zakariya me ya ce to shi ma fa Allah ka bani irin wannan, irin wannan nake so, wanda aka ba mai tarbiyya. Kaga addini ya nuna mana akwai tarbiyya. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Har malamai suna cewa wannan ita ce farko, ina fafa da akan wasainal insana bi walidayhi me ihsana. Suka ce ita ce farko. Kenan abin da yake farko shine kyautatawa ɗa, kan nan kuma biyayya ga iyaye ke biyo mai baya. Domin wanda yake fara samar da ɗan ya zan mutum, ai Allah ne ke halittarsa, kuma sai a ɗauki ajiya sai a ɗauka a baka. To kai kuma za ka tada ɗan ta yadda zai mutunta ka. Haka ne ko ba haka ba ne? Da haka in ka zo ka ce kana son ɗanka ya ma biyayya, ai ɗanka bai san komai ba. Kullu mauludin Allah yake cewa, manzon Allah yake cewa kai yulada alal me fitra fa abawahu bi aw yunasirani aw majisani. So kaga waɗanda suke mai da shi ba yahude, ba majuse, ba nasare, waye? Iyaye ne. Da haka in kana so ɗanka ya maka biyayya, kai ne za ka bar tarbiyyar da zai maka me biyayya. Kenan wane ne farkon? Tarbiyyar ɗa shi ne farko akan biyayya ga me? Ga iyaye. Ana tare da ni? To kaga duk waɗannan kuma abubuwa ne da aka yi umarni akai. Amma waɗanda suka taso suka kuma fahimci haka, ko kuma suka taso suka fahimci addini, kan nan kuma ko da iyayensu ba su yi musu wannan tarbiyyar ba, sai suka samu tarbiyyar su kuma ta wata hanyar daban, to kuma kasu manta wa sainal insana bi walidayhi mai ihsana. Ina fata an fahimta. Kai kuma an maka wasici sai ka kyautata musu. To yake cewa annahum barul aba wal abna, ya ce wayannan sun kyautata wa iyaye maza, sun kuma kyautata wa iyaye mata, sun kyautata wa 'ya'ya maza, sun kyautata 'ya'ya mata. Domin muka ce da kai wato al'abna, 'ya'ya, wannan binti ta shiga, Ibnu ma ya shiga. To haka ma idan ka ce aba, iyaye sun shiga, da uba da kuma wa uwa, kai da kakanni da kakanni da kakannin kakanni da kakannin kakanni can duk sun shiga in suna raye. In ma ba sa raye, to kuma akwai haƙƙi na iyaye da muka karanta a nan gurin bayan mutuwarsu. Na kai daga zuka ce ani babana ya mutu na huta, ba wani baka huta ba. Har yanzu akwai aiki, shine akwai ikramu mai sadiqahuma. Da haka duk wanda ka karrama wanda yake mai shi abokinsa ne, duk wanda yake abokin babanka ne kuma sai ka karrama shi. Kai Abdullahi bin Umar wa ya karrama? Ɗan abokin babansa. Kuna kallo tafiya yake kawai fa da abin nan ɗinsa ya ga ɗan abokin Umar, ba abokin Umar ba, ɗan abokin Umar ya gani, ya ɗauki rawaninsa ya ɗora masa, ya ɗauki jakinsa ya bashi. Aka ce ya za ka haka? Ya ce ai ɗan abokin Umar ne. Ban san ko an gane wani kenan ba magana a ɗan abokin babanka shi kanshi wani lokacin ka masa kallon wanda mutunta shi kamar mutunta mahaifinka ne ya bayan ya rasu. To haka wannan abin baya karewa. Ana tare da ni? To ya ce kama anna liwaladika alayka haqqa, kamar inda ɗanka yana da haƙƙi a kanka, kazalika a kama liwalidika kai, kamar inda iyayenka suna da haƙƙi a kanka, ba liwaladika ba, liwalidika alayka haqqa, kamar inda iyayenka suna da haƙƙi a kanka. In aka ce suna da haƙƙi a kanka, akwai wani haƙƙi na wajibi wanda za ka sauke musu su. Kenan wajibi ne kai da yake kanka sai ka soke wa iyayenka yadda ka ga akan wannan. Kazalika liwaladika alayka haqqa, haka ma ɗanka yana da haƙƙi a kanka. Da haka ba wai za ka zo a matsayinka na uba ba kawai shi kenan sai ka bar me Iyayenka, ƴaƴanka a lalace, babu ruwanka. Za ku zo ka zo ka ga mamaki ka tarwa wai uwa ce take damuwa da tarbiyyar ƴaƴa, wai uba bai damu ba. Kuma ita uwa, ku ya haƙuri, ita fa uwa fa duk lalacewar ɗanta wala sai ta mora. Amma uba in ka ga ka mori ɗanka, wala tarbiyya ya samu. Haka ne? Ku bincika ku gani. Ita uwa duk lalacewar ɗanta sai fa ta mora. Amma uba in ka ga ya mori ɗansa, tsayawa ya akan yi wa yaron mai tarbiyya. To amma abin mamaki, wai sai a waye gari wai uwar ce ta damu da tarbiyyar mai ‘'ya'yanta, shi kuma uban yana halin ko in kula, ba ruwansa. Shi bai damu ba, in ma karatu ne bai damu ba, in ma bai damu ba, tarbiyyarsa na musulunci bai damu ba, shi babu abin da ya dame shi, ya dai haife su kawai shi kenan. A'a, ita kuma shari'a ba ta son wannan. Ina fata an fahimta. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Lokaci ya ko? 7:42. To ku yi haƙuri. Wannan shi kenan shine hadisin. Hadisi ne wanda yake da ifin hadisi. Malam ke cewa Abu Na'im ma a cikin Hilyatul Awliya ɗinsa ya rawaito shi, shi ma hadisi ne da ifi. Da haka na ce da ko hadisin yana cikin gashi nan Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin Adab al-Mufrad, Ibn Asakir ya rawaito shi ma hadisi ne da ifi. Ina fata an fahimta. Kan nan shi Ibn Adi da yake tarjama ta shi wannan malaman da muke ta magana a kansa, shine Ubaidullahi ibn Luwa Walid, ya kawo wannan hadisin da isnadinsa har zuwa kan Abdullahi Ibn Umar, har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi, amma shi ma kansa ya tabbatar da hadisi ne da bai inganta ba. Da haka ana za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi akan sabon babi, man la yarham la yurham. Duk wanda bai da tausayi ba za a tausaya masa ba. Kowaye waye ba zai tausaya masa ba? Allah. Da haka za mu je karatun, Allah mana jagoranci. Akwai wanda ya rubuta tambaya kafin ma mu fara karatu, na ce to a bari in an idar sai mu abin da ya ce, assalamu alaikum, ina yi ma malam barka da wannan lokaci mai albarka, Allah ya saka da alheri, amin. Ni ne nake yin ƙasaru, sai idan na samu jam'i nake bi, idan ban samu ba sai na yi ƙasaru. Babu laifi a haka, haka ma mafiya akasarin sahabbai suke yi. Idan suka samu jam'i sai su bi jam'i, kuma in suka bi jam'i suna cika sallah. An gane? Idan suka bi jam'in da ake cika sallah sai su cika sallah. Idan kuma ban samu jam'i ba suna yin sallah su kaɗai, kuma sai su yi ƙasarunsu. Hasalan wanda ya ƙasaru da kuma wanda ya cika kenan, da wanda kuma shi bai cika ba, da wanda ya ƙasar da wanda ya cika sallah, babu wanda ake aibantawa a ciki. Ya tabbata a zamanin sahabbai ana yin tafiya, wasu suna ƙasaru, wasu kuma suna mai cika sallah, wasu suna azumi, wasu suna aji azumi, ba wanda yake aibanta wani. Da haka idan za ka yi ƙasarin, to duk da cewa akwai mazahib da suke kallon ƙasarin wajibi ne, kamar Abu Hanifa da kuma shi Ibn Hazm al-Andalusi yana kallon wajibi ne in ƙasar ya kama ka kai, idan ba kai ƙasar ba kai sallah raka'a huɗu, ya ce baka da sallah. Idan kuma ta hanyar kuskure ne za ka yi sujada mai ba'adiyya, idan kuma da gangan ne ya ce batsala salatuk, in ji Ibn Hazm. Kan nan su 'yan Abu Hanifa su ma sun tafi akan nasu ra'ayin, amma su a wurinsu in ka yi sallah raka'a huɗu a kana mai kasaru, in dai ka tahiya tsakiya shi kenan ta yi, domin su a wurinsu daga tahiya ba sai an yi sallama ba. Wannan wani karatu ne na malaman fiqh, ni ba malaman fiqh ba ne, malaman fiqh za su maku bayani. Allah mana jagoranci. Amma bawan Allah, ka yi daidai, in ka samu jam'i sai ka cika ka bi, in kuma za ka yi kai kaɗai sai ka yi ƙasar, yayi, babu laifi. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi barakatuh.
Malam, Allah ya ji kan magabata.
Amin, amin.
A yi haƙuri, tambaya ta na ɗan sha'afa ne, amma an yi bayanin, a yi mun afuwa. Shi wannan Alwasafiyu ɗin nan.
Alwasafi.
Eh, cikin marwaitan hadisin.
Eh.
Waye shi?
Shi ne na ce da kai sunan Wasafi Ubaidillahi ibn Walid.
Ake kiransa alwasafi. Hasalan ma shi wasafin kakansa ne, daga cikin auladul wasafi ne. Shi wasafin ɗin sunan mutum ne cikin jerin mai kakanninsa wannan wasaf ɗin yake. To shi yasa duk waɗanda suka fito da wannan dangi ake kiransa da suna mai wasafi. Shi ma shi yasa aka sa masa wasafi. Ina fata an fahimta. Shi kuma da'ifi ne ittifaqan.
Shi ne ma dalilin da ifancin hadisi.
Shi yasa aka hadisin ya zama da'ifi. Amma inda dan Muharib ibn Disar ne, duk da wasu mutane ba sa karɓa hadisi, amma dai gaskiya mu'uzzam na malaman hadisi sun yarda da cewa siƙa ne mashuhuri, duk da yana da tashi'i, amma dai tashi'insa baya sa a jefar da hadisinsa. Wallahu a'lam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, daga bakin kwana nawa ƙasar ka faɗuwa ga mutum?
Daga to abin da yake muke da shi mu a malikiya, ka san nakan sa in ba da fatawan malikiya mu tsakani da Allah, domin fatawa ta malikiya ana hawa tudun mun tsira kuma an tsira. In ka sauka daga kan malikiya to sai a ta tambayar ka. Abin da malikiya suka ce shine idan mutum ya yi tafiya, bari fito muku da abin, idan mutum ya yi tafiya ya zama tafiyar da ya yi bai kai na kwana 4 ba, bai yi nufin zama na kwana nawa ba, 4 ba, to zai yi ƙasar. Amma idan bai yi nufin zama na kwana 4 ba, amma yanayin tafiya yana tunanin yau ko gobe zai tashi, to wannan ko shekara ɗaya yi a haka yana tunanin zan tafi gobe, goben ba ta yi ba, zan tafi jibi, ban tafi ba, kamar abin da Sa'ad dan Abi Waqqas yake cewa irtajja alaina salju wa nahnu bi Azerbaijan, ya ce sanatain sanataini da kasuru sala, shekara 2. An gane me nake nufi? Wato suka samu irin dusar kankara ɗin nan a Azerbaijan ta kange su, ya ce sai da suka shekara 2 suna kasaru. Kaga yanzu wannan suna tunanin ya za a yi yau ne gobe ne, wannan babu laifi. Kuma suna da nasu dalilan, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai ya hana waɗanda suka yi aikin hajji a Makka bayan gama aikin hajji, ya hana su kai kwana 4. Ina fata an fahimta, a cikin garin me Makka. Wannan ina kallon malaman fiqh za su muku bayani filla filla ku fahimce su. Manzon Allah ya hana su kai wannan kwana nawa? 4 ɗin. To suka ce ai in ka kai kwana 4 yanzu zaman gida kake yi. Kuma baya halatta ga mutumin da ya hijira ya dawo ya kuma zauna a inda ya bari ya yi ya wannan hijira, musamman hijira daga garin Makka zuwa Madina. Shi yasa suka yi da cewa duk inda aka kai kwana 4 to yanzu zaman gida ake yi. In kuma ana zaman gida to za a yi ƙasar, za a cika sallah. Kan nan na biyu, idan gari kana da matarka, ko da ko ba garin da kake zaune ba ne, amma kana da wata mata a garin, suka ce idan ka je wannan garin shi ma za ka yi mai cika sallah ne, domin a garin kana da mata a malikiya. Kan nan idan ka bar garin shi ma sai daga garin da ka bari wanda kake da mata sai ka yi tafiyar musafar ƙasar. An gane me nake nufi? Kafin ka yi me wata ƙasar, wallahu a'ala. Ta haka ina ganin mu tsaya a nan malikiya ɗin mu huta, tare da rashin kushe wanda ya zo da saɓanin fatawanmu. Da haka idan wani ya zo da saɓanin fatawanmu, shi ma Allah ya saka masa mai da alheri, shi ne karatunsa ya kai shi gurin. Amma mu ga inda karatun mai tsaye da mu.
Yanzu kenan malam, a malikiya da mutum ya yi niyyar sati 2 ko wata ba ƙasar.
Babu ƙasar a ciki, babu ƙasar. Eh. Assalamu alaikum malam, ya halatta uwa ta rabar da gado ɗin da ta gada ga mijinta zuwa ga 'ya'yan da ta haifa da ranta bata mutu ba? A'a, ai gado ana raba shi ne kawai. Ai ba kai kake raba gado ba ai. Shi gado ba kai kake raba ba. Shi gado ana kiran shi gado ne kawai bayan ka mutu. To da haka duk wani abin da ka ɗauka ka bayar kana raye ba a kiransa da suna mai gado. Yanzu wata kyauta ka yi da haka za ta tafi hukuncin mai kyauta, sai mu duba an bi tsari da ƙa'ida na kyauta ko ba abu ba. Mun yi hadisi na Nu'man ibn wa Bashir, A sati 2 da suka wuce. Don haka, amma idan ya zama cewar wato an mutu ne, idan mutum ya mutu shi kenan, yanzu duk abin da ya mutu bari ya zama mai gado. Shi ba ba komai ba, sai an cire mai wasici. Shi wasiya ba gado ba ne, ku gane. Sai an cire wasici na mutum, kuma sai an cire bashi. Shi bashi dama ba kuɗinka ba ne, wasici shi ba gado ba ne, wani abu ne mai zaman kansa, sai a cire. To duk abin da ka bari sunansa ne gado. Amma kuma duk abin da ka rabar kana raye ba sunansa gado ba. Amma na faɗa muku, wasu suna kallon in za a raba wa 'ya'ya kyauta za a yi lizzakari misul hazzil me unsa, ya ce kuma mu'uzam na malamanmu na mazahib haka suka tafi akai. An gane wannan, mun yi shekaratun me a bayan nan. Allah mana jagoranci. Wa alaikum.
Malam, ni ne gurgun tambaya. Abinda nake so in ƙara samun bayani. Ba tunda ba gado ba ne sai ta mutu ya ta.
Eh, ba gado ba ne. Eh.
So tana da 'ya'ya maza da mata. So idan ta yi ta ce maza da matan za ta rabar da abin da ta gada ga mahaifinta saboda gudun wani hitina, shi wannan ne tana iya ta raba shi daidai ne tsakaninsu ko kuma za ta.
Shi ne dama magana da malaman suka yi wannan karatun a wancan satin da ya wuce wancan, cewar wasu suka ce rabon da ake yi wa 'ya'ya wanda yake na kyauta shine a raba da su, a raba su alal sawiya, daidai da me da daidai, inda ba mutu aka ba. Wasu suka ce a'a, ai in dai adalci ne ba wanda ya kai Allah zama adali. To shi kuma Allah rabon da ya yi na dukiya ya ba da lizzakari mislu me, sai suka ce kenan babu rabon da ya kai wannan adalci. To kenan ko da mutum na da 'ya'ya yake so ya raba musu me dukiyarsa na kyauta, to zai yi shi ne lizzakari mislu me hazil unsa, sai a ba mace rabin na namiji. Amma ka gane akwai nafaqatul wajiba, ita kuma ba ta shiga cikin wannan. Mace na iya fin namiji, namiji zai iya fin me mace. Wannan cikin nafaqat ne wanda yake da alaka da buƙata. Ina fata an fahimta. Wanda yake da alaka da buƙata, ina fata an fahimta. To wannan kenan abin a taƙaice, ina fata an fahimta. Menene abin da yake da alaka da buƙata? Shine wani abu wanda yake misali yanzu kamar mace ai tana buƙatar ɗan kunne, kuma in kana da kuɗi na me ake sa mata? Na gwal. Sai ta ce aka sa mata na, ya kuke kira wannan ɗayan malam wanda ba gwal ba? A ba azurfa ba, ɗayan ɗayan dai GL. Sai ta ce yana sa ta ƙuraje ko? Ka san mutum na da kuɗi ba abin da ba zai ƙirƙiro ba, tunda akwai kuɗin. Sai ya ce shi wallahi problem ɗin in ya sa ɗan kunnen da yake na abin da wallahi ƙurji yake sa ta. A'a, da gaske ne mana, amma me yasa ba sa talaka ƙurji? Ai ban ce da kai ba da gaske ba ne, amma su ƴaƴan talaka me yasa baya ƙurji? Nace level ne ai, matsayin ne ne matsayi ne ya kai da matsayin ya kai, a matsayin ya kai wani sai ce da kai in ya sha ruwan pure water sai ya rashin lafiya. Ka gane? Zai wallahi baya iya sha, sai a ta ba shi haƙuri. Ka gane? To amma shi kanshi in ya ji wahala sha zai, kuma ba zai mutu ba. So akwai level na rayuwa, ina fata an fahimta. To nafaqatul wajiba shi kuma mace tana ana iya fifita ta akan namiji. Misali wajen sa kayanta, ba tana buƙatar gwal, tana buƙatar sarƙa. Shi namiji ba ka sa masa sarƙa ba. Aka siya mata sarƙa, aka siya mata gwal, maybe ran sallah sai kasance ita kayan da aka sa mata ma ya kai na miliyan 2. Namiji kuma shi me yake buƙata? Wani ma za ka ɗinka masa malam malam ce baba ni wallahi malam malam ɗin nan ni wallahi tallahi duk kamar to shikenan ga ɗan dogon kaya, sai a ɗan sa masa dogon riga. In ka ce shadda ma ya ce baya so. Haka ne? Takalmi za ka sa masa cike ce wallahi shi ya fi sa wanda zai ɗan abin nan. Wannan da buƙat ne. Amma ita mace ba ta ce ba ta so ba, in dai na da tsada tana so. To wa'annan abubuwan baya zama laifi. Yaro na makaranta yana buƙatar kwamfuta, laptop, gane? Wala Allah karatun da yake na buƙatar kwamfuta, laptop mai ƙarfi. Ina fata an fahimta. To kaga duk wa'annan abebaɗan za ka zo ka ce bari ka saya masa, ba za ka zo ka ce tunda na saya masa su ma sauran sai na me Masa wannan daga cikin nafaqat, shi kuma ba a nuna wannan. Amma wajen kyauta, in ka shirya za ka yi wa 'ya'yanka kyauta, gaskiya Allah ya fi kowa iya rabon mai adalci, ya kamata a yi masa lizakari misal hazil mai unsayin. Amma dai 'yan Abu Hanifa suna kallon a yi shi daidai da daidai. Fanima duk wanda kai Allah ya albarka a cikinsa. Shi kenan. To Allah ubangiji ya mana jagoranci, Allah ya mana jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.